Labaran barka da asuba.
Kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Namadi kansa daga matsayin wanda zai tsaya wani da ake zargi da zama rikakken delan miyagun ƙwayoyi a nan Kano. Dangote ya yi murabus daga kan matsayin shugaban kamfanin sabon Dangote. Ƙungiyar ASUU ta nuna rashin amincewarta da sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa sunan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ƙetare, babbar kotun ƙasar Faransa ta soke sammacin kama tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar 26 ga watan Yuli na shekara 2025 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a yanzu. Kwamishinan sufuri na jihar Kano Alhaji Ibrahim Namadi ya janye hannunsa daga matsayin wanda zai tsaya wani rikakken dilan miyagun ƙwayoyi mai suna Suleiman Aminu Danwawu da ake zargi, domin ba da shi beli a gaban babbar kotun tarayya da ke nan Kano. A wata wasiƙa da ya aike wa mataimakin magatakardar kotun da ita, Namadi ya ce ya janye matakin ne bisa dalilan kansa da kuma kare mutuncinsa tare da kima da martabar ofishinsa a matsayinsa na jami'in gwamnati. Ya kuma jaddada goyon bayansa ga duk wani yunkuri na gwamnati na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da inganta sha'anin tsaro a jihar Kano baki ɗaya. To sai dai ana hakan ne ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta bayyana rashin gamsuwar ta da cancantar kwamishinan sufurin na jihar Kano Alhaji Ibrahim Namadi bayan da ya tsaya wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi Suleiman, wanda ke fuskantar shari'a babbar kotun tarayya. Ƙungiyar ta bayyana cewar hujjojin da kwamishinan ya bayar a matsayin abin damuwa ne da kuma rashin gamsarwa, tana mai cewa lamarin ya haifar da ƙarin tambayoyi fiye da amsoshinsu. Bayanin hakan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Usman Umar Fari ya sanya wa hannu a ranar Juma'a da ta gabata. Mutanen garin Koɗe na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun nemi ɗaukin gwamnan jihar Kano akan yadda suke rasa matansu masu ɗauke da juna biyu a duk lokacin da suka bi hanyar garinsu zuwa asibiti domin mugun lalacewar da ta yi, saboda yadda ta yi kenan wadda ta taso tun daga garin Lahadin Makola, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A cewar su, lokuta da dama suna kallo suke rasa 'yan uwansu saboda babu yadda za su, duk da cewar an sha masa alkawarin za a gyara hanyar, amma har yanzu babu da suka samu.
Matsayinka na gwamna, ka taimaka mana a karɓi kokenmu ya kai inda muke so ya kai. Ka taimaka mana da hanyar nan a duba mana ita. Mata in aka ɗauke su masu au suna wahala, wani lokacin har likitoci su tashi mace bata ƙarasa ba saboda rashin kyan hanya. A ɗauko mace tana jijjiga, jijjiga ta ƙaru, wata ma kafin a kai asibiti hanya ta sa Allah ya ƙaru kwananta. Wata tana tafiya za ta haihu a gida, amma a hanyar asibitin nan jini zai balle mata saboda hanya ba da jikin mace in ta haihu kuma duk a buɗe. Dan Allah a taimaka mana da a duba mana koken nan.
Kazalika sun kara da cewar lalacewar da hanyar ta yi ta sa harkokinsu na kasuwanci da neman ilimi na tsayawa cak ba tare da sanin inda suka dosa ba.
Idan za mu yi jaraba, idan muka tafi wata ran za mu makara har za a shiga exam ba mu shiga ba. Idan ana lecture normal ana yin malamai suna wannan, za mu je za mu makara, a yi mana dukan makara, wata ran ma har za a yi break ba mu je ba. Ga ramuka lokacin idan muna tafiya da keke, wani lokacin za ka ga mai faci mai waye nan da nan ana gyara ma keke normal, za ga nan da nan har ya lalace. Sannan za mu fito da kuɗinmu mu rasa abin hawa.
Rashin hanya ya kai lalacewar da kullum ta Allah zai wahala rana ta fito ta faɗi ba tare da wasu ɓata gari su kwacen babur da shauran irinsu.
Ta wani labarin mai kama da wannan kuwa, a kowace shekara al'ummar wasu unguwanni da ke karamar hukumar Kumbotso nan Kano na ci gaba da fuskantar ambaliya da zaizayar ƙasa mai tsanani a lokutan damina, wadda ke kashe rayuka da rushe gidaje da barazana ga asibiti da makaranta tare da katse hanyoyin rayuwar yau da kullum. Matsalar ta tsananta a zamanin da aka gina gadar ƙasa ta maɗar Sabon Titi zuwa Madobi, inda ruwan saman da ke kwarara daga Sabon Titi da Ɗorai Ƙarama da yankunan masana'antu na Sharaɗa da kuma Ja'en aka karkata akalarsa zuwa unguwanni. An yi watsi da tsarin magudanar ruwa da za su karɓi yawan ruwan sama, al'amarin da ya jefa al'ummomin da ke kewaye da yankin cikin ambaliya, inda suke ba da labarin yadda suke fuskantar rasa rayuka, fargaba da kuma gwarmaya tsira cikin wannan ibtila'i da ke ci gaba da faruwa ba ta da mafita ba.
Yayin da ruwan sama damuna bana ke kankama da ambaliya a wannan shekara, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi nazari kan halin da unguwannin Gaida zuwa unguwannin Kwari ke ciki a yanayin na neman ɗaukin gaggawa. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban wannan rahoto.
A shekara ta 2022, Malam Muhammad magidanci mai iyalai takwas da ɗansa Khalifa sun rasa rayukansu bayan rushewar gidansa a tsakar dare a unguwar Gaida Kwari. Daren da tuna lokacin ke tada hankulan al'ummar yankin, a cewar makwabcin marigayi Comrade Ibrahim Adamu Sandalo.
Ko in ce rayuka ma wannan wanda ruwa ya tafi da su da iyalinsu gaba ɗaya. Gida ne kwata ta raba shi, ko in ce ramin ya raba shi biyu. To a wannan cikin daren aka rasa shi mai gidan da kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan. Da daddare ruwa ya faru wanda sai da muka zo muka ɗauki da ƙyar muka iya ɗebe su shauran iyalin sakamakon aiki da aka yi na gada ta sabon titi. Ruwa gaba ɗaya ya to ya mamaye mu nan, kuma da an mana alƙawarin cewa in an zo za a yi wannan gadar za a samar mana da drainage yadda ruwa zai dinga wucewa, amma daga lokacin da aka yi gada kuma sai muka ji ɗif, yanzu mun haɗa cikin matsala tsamo tsamo.
Ire-iren wannan ibtila'i ba iyakan Malam Muhammadu da ɗansa suka tsaya ba. A shekara ta 2019, wani dattijo mai suna Malam Musa ya nitse a ruwa a yayin da yake ƙoƙarin ƙetare babbar hanyar ruwa da ta kasance hanya ɗaya tilo ta shiga gidansa. Har ila yau an sake samun rasa rai a shekara ta 2020, sai kuma a shekara ta 2021 da wata uwa da jaririn da take shayarwa suka mutu a irin wannan hali a yankin unguwar Kwari. A baya-bayan nan Fatima Sani Abba ta ce wata mazauniyar yankinsu ta mutu a hanyar zuwa asibiti lokacin da babur ɗin a daidaita sahun da take ciki ya kife tana tsaka da naƙuda a hanyar da ruwa ya mamaye. Shi ma jaririn ya rasu jim kaɗan bayan ta koma ga Allah.
Yanzu ka kamar lokacin da aka ɗauko mace da ciki ta taho za a tafi a kai ta asibiti. To ita ma wannan baiwa Allah haka nan babu ita babu abin da yake cikinta. Gaba ɗaya a nan yanda suka hantsila akan adaidaita sahun nan ba za ka so ka gama abin da ya faru a wajen. Dan dai Ubangiji ya sa hanyar ba ta rabo da jama'a ne, amma da tana rabo da jama'a to ba mu san ma me zai faru a wajen nan. Ba ita babu cikin, mutuwa suka yi. To dan Allah a kama na ɗauki a cikin wannan hanya.
Al'ummar waɗannan unguwanni da suka haɗa da Samegu, Gaida, Sangalawa da Caranci da unguwar Kwari zuwa Gida Dubu na danganta irin jerin ibtila'o'in da rashin ingantaccen tsarin magudanan ruwa wanda ke jawo ambaliya da zaizayar ƙasa a lokutan damuna. Al'amarin da ya mai da ɗaruruwan gidaje zuwa fadama, kana matsalar da ta raba iyalai da dama da muhallansu tare da haddasa asarar rayuka. Malam Yusuf Nasiha ya bayyana cewa duk da cewa al'ummar waɗannan yankuna yawancinsu talakawa ne, sun taɓa tara kuɗi naira 5,000 domin gina ƙaramar magudanar ruwa, wadda wani ruwan sama kamar da bakin ƙwarya yi awon gaba da ita ba tare da ɓata lokaci ba.
Kawai ni dai na ji ruwa ya taɓa ni ina kwance akan katifata. Na sawo ƙafata haka kawai sai na ji ni cikin ruwa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ni har addu'a nake kar ai hadari, domin da zarar mun ga hadari mun shiga hasbinallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah, dan ba ma fatan ma ai ruwa, domin in har muka ga ruwa to sai dai fa mu fita daga gidajenmu har sai an ɗauke ruwa. Musamman ni nan gidana zama yake a tsakiyar ruwa, domin muna tsoron abubuwan da ya faru a Makwa kar ya faru gare mu.
Duk da koke-koken da aka yi ta aikewa hukumomin gwamnati da wakilan majalisar dokoki, mazauna yankin sun ce har yanzu ba a ga wani sahihin mataki da aka ɗauka ba. Ƙoƙarin jin ta bakin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kumbotso Mudassir Ibrahim Zawaciki ya citira, sai dai shugaban ƙungiyar ci gaban unguwar Kwari Sabiu Ado unguwar Kwari ya ce duk da kasancewar ana sanya batun aikin titunan Samegu zuwa Ɗanbare da ya lalace a cikin kasafin kuɗi tun shekara ta 2021 har ya zuwa wannan shekarar ta 2025 babu wani ci gaba da aka gani a ƙasa.
Hanyar nan ba ta biyuwa, an rasa yadda za a yi, muna ta kuka, muna ta kuka, muna da labari an saka wannan hanya a budget, har yanzu abu shiru. Kuma ga yadda halin da muka tsinci kanmu, ka biyo hanyar nan yanzu ka gani da babur ma da kyar ake fita, sai an tattara kafar wando. Akwai asibiti na wannan gari, wannan hanya zaizaya ta kusa cinye wannan asibiti. Ita kanta makarantar firamare ta wannan gari yanzu ajin da yake jikin hanyar ma ya kusa fadawa. Kuma na tabbatar da nan in aka ci gaba da yin ruwa, in ba Allah ya kiyaye ba, to wa'annan gine-gine sai sun faɗi. To kaga za a yi babu yara, babu kayan yara, ba makaranta, ba hanya, ba asibiti, to kaga babun tayi yawa.
Da muka tuntuɓi Murtala Shehu wanda shine daraktan wayar da kai na ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, ya tabbatar da karɓan Koke-koken jama'ar yankunan.
Eh, gaskiya ne, sun aiko, kuma kwamishina ma ya kira su, sun zo har ma'aikatar, an zauna da su, an ji korafin su, sun yi bayanai. Kwamishina bisa jagoranci ma'aikatansa aka je wannan gada, an ga yanayin korafin da suke a ofis, kuma an je an gashi a ƙasa. To al'amari ne na aiki, insha Allah ta'ala yadda kwamishina ya karɓe su hannu biyu, su ƙara haƙuri, abu ne na lokaci.
Sai dai a wani taron tattaunawa da 'yan jarida game da kasafin kuɗi wanda asusun UNICEF da ma'aikatar kasafin kuɗi suka shirya, kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano Jibril Ismaila Falgore, ta bakin mataimakinsa Muhammad Bello Butubutu, ya ɗora laifin gazawar aiwatar da kasafin kuɗin akan wasu hukumomin gwamnati. A halin yanzu da damunar bana ta sake kankama, ba alƙawura mutanen unguwarsa mai gugaida Sangalawa Caranci da unguwar Kwari zuwa gida 1000 suke buƙata ba, suna neman taimako na zahiri ne a ƙasa saboda fargabar ci gaba da rasa rayuka.
To madalla, nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar Maiduguri ta bayyana ƙin amincewar da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na sauya sunan jami'ar zuwa sunan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tana mai cewa za ta ɗauka ƙara a kotu domin ƙalubalantar wannan mataki. Ƙungiyar ta bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Juma'a wadda shugabanta Abubakar M. Michelia ya fitar kenan domin an karar da gwamnati matakin da suka ɗauka. Labaran da ake saurara daga nan Arewa Rediyo, faɗin ra'ayinka.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali, ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa, da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS, sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 08122002290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
A madadin iyalan marigayi Alhaji Sani Mai Daji Ɗanbatta na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu Gimbiya Amarya. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
Wannan saƙo ne daga Alhaji Adamu Mahadi Maliya Bafai.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Madalla, barka dawa daga sashin talla. Kai tsaye labaran namu za su tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare kenan. Kotun ɗaukar ƙara mafi girma a Faransa ta soke kama tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad da aka fitar tun kafin ya sauka da kan mulki bisa zargin hannu a hararen sinadarin guba da suka yi wa sanadiyar mutuwar mutane da dama 2013. Kotun ta yanke hukuncin cewa babu da za a yi tsohon shugaban ƙasar ya rasa samun kariya ta diplomasiya ko da kuwa ana zarginsa da aikata laifukan yaƙi ko laifukan zarafin ɗan adam.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka Alhaji Aliko ta ya ajiye matsayinsa na shugaban kamfanin simintin Dangote. Wani sanarwa da kakin kamfanin Anthony Chiejina ya fitar ranar Juma'a ya bayyana cewa murabus ɗin Dangote ya ga ranar 25 kenan ga watan Yuli, kuma halin yanzu Dangoten zai mar da hankalinsa kacokan akan matatar mansa da kuma ɓangaren samar da takin zamani ta da hulɗa da wuti. Ranka ta kaba abin da ya samu kenan cikin labaran, sai dai kafin na sallama ga bitar kanin su. Kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Namadi ya janye kansa zai tsaya wani da ake zargi da zama rikakken dilan miyagun ƙwayoyi a nan Kano. Dangote ya yi murabus kan matsayin shugaban kamfanin samar da simintinsa na Dangote. Sannan ƙungiyar ASUU ta na rashin amincewa da sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa sunan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A ƙetare, babbar kotun ƙasar Faransa ta soke sammacin kama tsohon shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad. Ɗimauta cafki kafar surika. Ɗimauta ke sawa a cafki kafar surika, kar maganar kena wannan rana. Amadin wadda ta shirya su Sandra Kamaldin ne sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Yau babu aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata.